Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci 'yan uwa. A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku yi chatting da wani wanda yake a wata ƙasar, ko kuma ba ma wanda yake a wata ƙasar ba, idan ma yana a ƙasar ka yi ma chatting da wani yaren kuma kai baka san wannan yaren ba, ta ya za a yi kai chatting da shi? Idan misali wanda yake a China, kun haɗu da wanda yake a China kuma shi ya Chinanci kawai ya iya, ba ma zai iya rubuta ma da yaren English ba. Ya turo ma da message da Chinanci, ta yaya za a yi ka fassara wannan abu kuma ka ga fassararsa me yake nufi, kuma sannan kai ma ka rubuta mai kamar mai da Chinanci? Ma'ana kenan idan shi ya rubuto ma da Chinanci za ka ga me yake nufi, kuma sannan kai ma za ka iya rubuta kuma wannan abin ya koma da Chinanci. Kafin mu ci gaba, ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin idan mun sa shirye-shiryenmu na gaba, bidiyo masu zuwa, za mu sanar da ku. So abin da za ka fara yi a nan shine akwai wani application wanda ake kira da mai na Google Translator. Shi za ka je ka yi downloading nashi a Play Store. Idan kuma iPhone kake amfani da shi, za ka iya samun sa mai a Apple Store. Za ka zo ka duba shi. Yauwa, ga shi nan wannan, kun gan shi, wannan application ɗin shi ne ake kira da mai Google Translate. Za ku ga gashi nan a jiki an sa Translate. So idan ka buɗe shi wannan application, dukkanin wani yare na duniya wanda kake so ka yi rubutu a kan shi kuma ya fassara ma, to shi wannan application zai ma. Yanzu misali sai muke son mu rubuta kalma da Turanci, sannan kuma muna so mu ga fassararta da yaren Hindi. Za ka iya zuwa nan ka rubuta kalmar, misali ka rubuta "I love you", sai ka danna. Za ka jira. To kun gani wannan a turance "I love you", gashi nan mun rubuta, za ku ga nan ga English, nan kuma ga Hindi. Amma kuma a yaren me India za ku ga gashi nan "Main Tumsi Pyar Karta Hoon Na". So wannan shine menene "I love you" da yaren menene, yaren Hindi. Idan ma kuma ba yaren Hindin kake so ka ga fassarar ba, ka rubuta "I love you" misali, sai ka canza, sai kake so ka ga da yaren Korea, za ka iya taɓawa. Za ka jira domin ka ga fassarar "I love you" da yaren Korea saboda network ya riga ya tsaya. To kun gani wannan shine da yaren Korea. Idan kuma misali da Hausa kake son ka rubuta, sai kake son ka ga fassara a matsayin a yaren English ko kuma a yaren Korea, misali nan za ka yi swapping. Ma'ana za ka rubuta a Korea sannan fassarar za ta zo a English, sai ka zo nan, misali nan za mu rubuta a Hausa, sai ka goge wannan, sai ka sa ina, misali ina son ki, za ka danna sai ka jira saboda network yana ɗan tsaitsayawa. Yauwa, to kun gani gashi nan ka rubuta da Hausa ya zo ma a yaren English, gashi nan "I love you" da yaren English. Idan kuma misali kana so ka rubuta da Hausan, sai kake so wannan rubutun da ka yi da Hausa, misali ka rubuta ina son ki da Hausa, sai kake so ya zo ma a yaren misali Larabci, to za ka zo nan sai ka nemi yaren Larabci, misali ga Arabic nan, za ka jira ya zai ma searching. To kun gani "Ana ahabik" shine menene, gashi nan, nan ma kuma an sa me "Ana ahabik". Wannan shine menene ina son ki da yaren Larabci. To wannan shine yanda za ka rubuta sannan kuma ka samu da kowane yare. Idan za ka rubuta da Hausa kana so ka gan shi da English, za ka iya. Idan za ka rubuta da Hausa kana so ka gan shi da yaren Korea ko Chinese ko Japanese ko da yaren Turkiyya, duk za ka gan shi da haka. Idan kuma da Arabic kake son ma ka rubuta, so za ka iya swapping nan, rubutunka zai koma me in Arabic ɗin. So shine abin da za ku yi. Ina fatan muna wannan. So yanzu misali ka je WhatsApp naka, misali mutum ya shiga WhatsApp ɗin shi sai ya buɗe. Za ka nemi, yauwa, misali akwai wannan, ina da wani aboki friend na ɗan India wanda muke chatting da shi, za mu ga chatting ɗin da muka taɓa yi da shi da ya rubuto min da yaren Hindi, ni kuma na rubuta mai nima da yaren Hindi, while ni kuma ban san menene yaren Hindi ba, amma kuma menene ya rubuto min da yaren Hindi kuma ni ma na mai da yaren Hindi. Misali zan nemo chat ɗin da muke da shi, ya turo min da Hindi, ni ma na tura mai da Hindi. Yauwa. So kun ga a nan gashi nan na rubuta mai, nan ya tura "Mera to abhi bahut sara please lo gaya ho". Ban san menene ake nufi da wannan ba, amma kuma me za ku ga gashi nan na mayar da Turanci, ma'ana na ɗau wannan na fassara shi, na ga abin da yake nufi, sannan ni kuma na fassara mai. Kun ga nan ma gashi ya rubuta min da yaren India, ni ma kuma gashi na mai da yaren India. So misali yanzu kun ga kamar nan wanda na rubuta mai, sai nake so sai na yi bari zan yi kwafi na wannan, zan yi kwafi na shi. Kun ga gashi na yi kwafi na shi, sai ka fito sai ka shigo shi wannan Google Translator ɗin misali.
Sai ka yi cancel ɗin wanda ka rubuta. Idan kai cancel ɗin wanda ka rubuta, sai ka ga a me kake, sai ka zaɓi wanne yare ne za ka fassara yanzu. Sai ka ɗauko, misali ina son zan fassara wani yaren Hindi da na ɗauko. Sai ka zo ka yi pasting ɗin me, sorry, sai ka yi pasting ɗin wannan abun da ka kwafi. Idan kai kwafi ɗin shi, kun ga gashi nan, wannan shine abun da yaren Hindi, amma kuma ga abun da yake nufi da Hausa. Don haka a ina kuka samo kuɗin da kuka saka? Ina nufin wanne irin aiki kuke yi? Kun ga abun da ake nufi da wannan abu kenan. Wannan gashi nan na rubuta da Hindi, amma kuma ya fassara mun da Hausa. So za ka goge. Kuma kai ma idan kana so ka rubuta da yaren Hausa amma kuma so kake ka maimai da Hindi, za ka yi swapping nan. Sai ka rubuta misali, sai ka rubuta misali ina son kin, sai ka danna, za ka jira yayi searching. So kun gani, main tumase bahut pyar karata huwa. So kun ga nan gashi nan, wannan a ƙasa gashi nan shine da yaren Hindi. To za ka danna wannan alamar gashi, wannan gurin alamun kwafi ɗin nan, sai ka kwafi nashi. Idan kai kwafi, ka riga ka kwafi, sai ka je sai ka yi pasting. Misali zan tura mai, da kana zuwa nan ka danna, za ka yi pasting. Kun ga gashi nan ya zo da yaren Indiyanci. So wannan ta haka shine za ka bi kai magana da kowane mutum ne da yake a faɗin duniyan nan da kuma kowanne yare. Ta haka za ka fassara shi, kuma ta haka kai ma za ka rubuta ka tura mai da wannan yaren. Kuma ga shi ka gama a nan, wanda da ya turo ma za ka iya ɗauka kai ma ka fassara su. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Sannan muna roƙon ku da idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel, ka danna mana alamar subscribing da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na gaba masu zuwa.